Alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau na kawo muku update ne akan Pi Network, abin da ya shafi canjin wallet. Akwai mutane da dama waɗanda suka rasa wallet ɗinsu, sannan kuma an masu migrating, wasu kuma ba a yi masu migrating ba. To, wannan bidiyo zai nuna ma yanda za ka yi connecting na Pi Network naka da wallet, sabuwar wallet ɗin da ka ƙirƙira bayan ka yi losing ɗin passphrase na waccan wallet ɗin. Da farko, akwai mutane waɗanda sun yi KYC sun rasa wallet nasu, ba su sani ba an tura musu ko ba a tura musu ba. Idan ka shiga Mainnet, za ka tabbatar an tura ma. Da ka duba nan gurin, za ku ga abin da aka tura ma nan gurin. To, kuma can ka je ka duba ba ka ga shi ba. To, yanda za ka yi shi ne, idan ka shiga cikin Pi browser taka, idan ka shiga Pi browser taka, nan gurin kenan, wallet, ka duba wallet naka, za ku ga sun ce maku wrong, ka sa passphrase sun ƙi ansa. To, abin da za ka yi shi ne, idan kana buƙatar sa sabuwar wallet, bayan ka yi create wallet, ka yi saving ɗin passphrase naka, ka je ka taɓa copy, sai ka shiga cikin Gmail na kan wayarka kamar haka, kamar yadda kuke gani, ga Gmail nan na shiga. Idan ka shiga Gmail, abin da za ka yi shi ne nan za ka taɓa, sai ka je wajen rubutu, sai ka yi pasting na wannan passphrase ɗin da ka ɗauko. Akwai inda aka rubuta subject, sai ka rubuta Pi Network. Idan ka rubuta Pi Network, daga sama akwai wasu dash guda uku, sai ka taɓa. Akwai inda aka rubuta save draft nan gurin, sai ka taɓa draft ɗin nan. Kana yin save to draft, sai ka bayan ka ajiye shi kenan, sai ka fito, sai ka je can, sai ka taɓa continue wajen yin creating wallet ɗin. Ka tabbata sai ka ajiye ma sannan ka je kai continue ɗin. Sai kai continue, za ka ga ka ƙara continue, kai next, ya kasance dai ka buɗe wallet ɗinka successful. Bayan ka buɗe wallet ɗinka successful, za ka dawo cikin Pi Network naka kamar haka. Idan ka dawo Pi Network naka kamar haka, za ka yi confirming ne na wannan wallet ɗin. Idan an tashi a tura maka Pi Network a cikin wannan wallet ɗin, ba a waccan tsohuwar ba. Ko da an tura ma, akwai mutanen da suke wasa da wannan passphrase ɗin ko kuma suna ba wani. To gaskiya, in dai ka ba wani, zai iya yin amfani da shi ya cire ma Pi Network naka, sai ka kula da shi sosai. Saboda akwai wanda wallet ɗin ma ita ce, amma kuma ana cire musu Pi Network ba tare da sun sani ba. Kuma wannan Pi Network coins ne mai kyau wanda za a rinƙa cinikayya da shi a duniya. Yawwa, idan ka shiga cikin checklist naka, bayan ka kwafo wannan passphrase ɗin, yanda za ka yi confirm, za ka ga download Pi browser complete, ka yi shi dama, create wallet ka yi shi, confirm wallet dama already akwai shi a wurin. To, za ka canza wata wallet ɗin. To, ga inda aka ce confirm wallet, sai ka taɓa kamar haka. Kana taɓawa kamar haka, zai buɗo ma fuska kamar haka. Me za ka yi? Sai ka sa wannan passphrase ɗin da ka kwafo a nan gurin, sai ka yi continue, ai confirm your wallet. Kana taɓa confirm your wallet, za su ce ma confirm mainnet wallet, shi ma sai ka yi confirm har sai ka tabbatar da sun buɗe ma fuskar waccan wallet ɗin kamar yadda na nuna muku. Sai ta buɗe, ka ganta mararan ta buɗe, sai ka yo back haka, ka yo back, ka dawo. Ka dawo checklist ɗin. Idan ka dawo checklist, dama already za ka ga a ɗazu sign acknowledgement receipt token. Dole sai ka yi wannan abun sannan su tura ma wannan token naka a cikin wallet kenan. Bayan ka je ka yi confirm wallet, sai ka dawo, za ku ga wannan abun tick ɗin shi ya fita, green ɗin shi ya fita, ya koma kamar purple haka, purple color, sign acknowledgement receipt token. To, sai ka shiga shi ma. Shi ma zai buɗo ma fuska kamar haka. Ga nan yana preparing. Bayan ya buɗo ma fuska kamar haka, shi ma dole sai ka yi mai wannan confirming ɗin sannan su iya tura ma coins naka. Za ka yi scrolling down kamar haka. Za ka ga sunanka ya bayyana a nan wanda ka yi KYC da komi da komi. To, sai ka yi scrolling down, ka yi scrolling down. Bayan ka yi scrolling down, sai ka duba akwai inda aka ce Receive, sai ka yi accept, sai ka yi accept. Bayan ka yi accept, sai ka je ka sa wannan pass phrase ɗin nan naka shi ma a gurin. Zai confirming, su kai ka wallet ɗin ka yi confirming, shi kenan. Da ka yi wannan confirming ɗin, sai ka dawo baya. Da ka dawo baya, za ka ga yayi green, yayi blue, lafiya lau. Amma akwai wani abu wanda idan ka yi confirm wallet naka a nan, kana yin confirm wallet naka, shi wannan sai ya ɗau 24 hours sannan ka yi, saboda tsaro, suna da tsaro sosai. Sai ya ɗau 24 hours sannan shi kuma ka samu damar yin wannan sign acknowledgement to receive token. Sannan akwai masu canjin suna wanda sun je sun yi KYC, sunansu ya bambanta, to shi ma sai ka je ka yi appeal sannan za su gyara ma suna, result ba zai ba. Sai tentative yake ko menene, tentative KYC, shi ma ba damuwa ba ne ba. Liveness ne ake zuwa a rinƙa yi, za su rinƙa baka dama kana yi, to shi ne za su yi ma green, su yi ma approval. Amma wannan ba zai hana a tura ma coins naka ba kuma ka saida shi. Wannan kenan. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update, sai ya je ya yi joining. Saboda ba kowane update ba ne muke yin bidiyo a kan shi, sai dai mu yi indicating, mu ɗora hoto, screenshot da rubutu a sama. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.